Zai taimake shi. So ƙofa a buɗe take, na gaya wa 'yan Hizba su rinka karɓar taimako, a rinka tarawa. Muna so mu ga babban ƙoƙarin da ku iyaye mata za ku yi na kaiwa tallafi da agaji ga waɗannan 'yan uwanmu da suke gidajen kurkuku. Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu dacewa. Ya Allah, ka ba mu aljanna da ɗan abu kaɗan da za mu bayar sadaka saboda Allah. Mai tambaya ta farko take cewa, malam, ga tambaya ta kamar haka. Ta ce tana yin takaba ne kuma tana zuwa gurin tafsiri, an ce kuma babu kyau, za ta ci gaba da zuwa ko kuma ba za ta ci gaba da zuwa ba? Gaskiya idan kina takaba bai kamata ki fita ba, bai kamata ki fita ba, bai kamata ki fita ba. Ki zauna a gida sai kin yi wata 4 da kwana 10. Yanzu mai gidanki fa shi a kabari yake, ya haƙura. Ke yanzu ke kina da ranki a duniya, ba za ki masa wannan alfarma wata 4 da kwana 10 ba? Mai takaba ba ta zuwa ko ina, ko ina ba ta zuwa, sai dai in larura ya sa za a kai ta asibiti, ba ta da lafiya. So ki koma gida ki zauna, duk karatun da aka yi ki nemi a tura miki ta waya, ko ana yin rikodin sai a je a sa miki sai ki ji. In kina da waya babba kuma in kin kunna ma a wayarki za ki iya kallon duk abin da muke gabaki ɗaya. Allah ya ji kan mai gidanki, Allah ya yafe masa. Sai kin yi wata 4 nan da kwana 10, banda zuwa gidan biki, banda zuwa gidan taro, banda zuwa gidan kaza, bai halatta ba. Mai tambaya take cewa ina da maƙociya shekara 4 ina mata magana amma ba ta min magana, kuma dukkan mu muna zuwa wannan tafsiri, da Allah ya mana nasiha. To Allah ya shirya da ku. Yanzu a gabana ina ashe yanzu wannan duk wannan wa'azin da nake yi, ashe akwai wanda ba sa magana da junansu, amma kun bani kunya wallahi. Yanzu duk bayanan nan da muke ta muku mai awa guda muna ta gaya muku bi Allah, ku bi Allah, ku bi Allah. Yanzu shekarun da muka yi muna karatun nan muna zuwa garin nan, yanzu akwai wata ɗalibar da za ta zauna ba ta kula 'yar uwarta shekara 4. Wannan ya nuna cewa kenan wataƙila in ba kun yi da gaske ba, ba ku da rabo kenan. So daga yau ku tuba. Ke da kika rubuta takardar nan, ki je ki mata musafaha, ki ce mata assalamu alaikum kawai shikenan, kun karya wannan lagon shedan. Ita ma kuma lalle ta amsa ta ce wa alaikum salam, shikenan an gama. Gaisuwa fa kawai ya gagara, assalamu alaikum, assalamu alaikum ya gagara. Kuma makociya fa ba fa kishiya ba, ba miji ɗaya kuka haɗa ba, makociya kawai. Me haka? Idan kuka mutu kuna wannan zaman gaban fa, alƙawari ne sai Allah ya ƙona ku. Allah baya son gaba musulmi da musulmi. So ku gyara. Ya zo a cikin hadisi, Allah yana hana mala'iku su gafarta wa mutum, su yafe masa, sai su ya Ubangiji ga wannan bawan da wannan bawan ba sa shiri. Allah sai ya ce a hadisu kudusi, manzo Allah yake faɗa, Allah zai ce ku saurare su, ku ƙyale su, in sun shirya shikenan, idan ba su shirya ba ku rabu da su. Yanzu mala'iku sun sha zuwa za su yi muku rahama, sai su tara kuna gaba, sai a wuce gaba, ba za a kula ku ba. In kika kuskura kika mutu kina gaba da wata, kin shiga uku. Ki tuba wannan mugun hali da muguwar ɗabi'a, a tuba. Akwai wanda aka kawo riwaya, aka kawo zance ba ta magana da kishi da uwar mijinta. Uwar mijinta fa ba sa magana. In ban da banza ce ba ke baki da kirki, ba ita uwar ce ta yi naƙuda ta haifa miki har mijin da kike soyayya da shi ba, saboda baki da hankali, ita ce ta haifi hanyar zuwan mijinki ta kawo shi duniya ma gaba ɗaya. Amma yanzu ki zo kina faɗa da uwar mijinki wai ba kya kula ta, wai ba kwa magana, kuma dan ƙarya ki ce wai kina son mijinki. Wallahi ƙarya ne. Duk matar da take faɗa da uwar mijinta kuma wai ta ce wa mijin tana son sa, shi ma mijin shi kansa ya zama diga, ya zama bai san me yake ba wallahi, ya zama sususu, ya zama sha sha sha, ya zama harigido, ya zama bai san me yake ba. Ya za ka zauna da mace wai ba ta kula ba ta kula mahaifiyarka, wai tana gaba da uwarka? Gaba da uwata? Ai kin gama gaba wallahi. Tafi gidanku har abada ba ni ba ke. Me amfanin matar da zaka zauna wai ba ta kula uwarka? Me amfanin mutum ya auri macen da za ta mayar masa da uwarsa kishiyarta? Wallahi wannan ba daidai ba ne, abun kunya ne wannan.
Ga azaba da suke jiran mai Allah kiyaye. Da mala idan mutum yana azumi yana tauna yatsansa ko yana shan yatsansa, azumin sa na nan ko ya karye? Azumin sa yana nan, amma kuma fa yana aikata abin da yake makaruhi ne, saboda tsotsan yatsan nan zai dan sha dan gishiri gishiri a tsotsan yatsan nan, zai dan ɗanɗana wani abu kuma ya haɗiye, kuma zai sanya tara miyau a haɗiye yau, wanda makaruhi ne ba a so. So a yi ƙoƙari a daina cin yatsan nan. Babban mutum yana cin yatsa kamar yaro ƙarami, wannan ba daidai ba ne. Wannan ta ce ina so a yi min bayani dangane da sahur. Wata rana na bar sahur 4:57, wata rana kuma ƙarfe 5. To malam, azumi na ya je ne ko bai je ba? Ya je ina? Makka? Ko da yake ku daman Fulani ne ba Hausawa ba ne ba ku. Da ma kin sani da Fulatanci kika rubuto miki ce malam min kam mi wodi mi ɗon ƴama ko ɗum ƴamuki wi'ete tambaya ko? Eh, da na iya da na yi tambayan nan da Fulatanci, amma ina nan ina koya dai insha Allah. Azumin ki ya je, azumin ki yayi. Ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya tashi yana yin sahur bai san lokacin da ake asalatu ba ko lokacin da alfijir yake ketowa, ya ci abincinsa kuma sai ya bayyana ya ci abinci a lokacin alfijir ya keto, azuminsa yana nan, ya ci gaba, ya ma kammala cin abincinsa sai ya gama. Ko jiya wani ya mun tambaya ta WhatsApp ne cewa ya tashi da azumin nan yana ta cin abincinsa, shi ya ɗauka lokacin sahur ne, ya ji kiran sallah bai san ba kiran sallan ƙarshe ne, kawai ya ɗauki abincinsa ya naɗa, sai da ya ce ƙoshe sha ruwa har ya yi gyatsa, sai ya ji wani ladani yana qad qamati salatu, qad qamati salatu, ya ce subhanallah. Ya ce ya zan yi? Na ce azumin ka yayi, ko ji kai ana sallah. Akwai wanda ya tashi sai da ya gama ci ya ƙoshi ma ya goge bakinsa, sai ya ji ana sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Kai ma suka ce rabbana wa lakal hamdu kawai, ba komai, azumin ka yayi, azumin ki yayi lami lafiya, tunda ba da gangan mutum yayi ba. Wannan take cewa assalamu alaikum malam, a taya ni da addu'a, a taya yarinya ta da addu'a, shekaran ta 10 da aure, Allah bai bata haihuwa ba. Allah ya baki haihuwa, Allah ya bawa yarki da haihuwa da ɗa na ƙwarai, ɗan albarka. Wataƙila mijin ne baya haihuwa, wataƙila kuma ita ce ba ta haihuwa take da matsala, Allahu alam. Amma dai a je asibiti, ki ba yarki shawarar shekara 10 nan fa yayi yawa zaman, a je asibiti a tabbatar ita ce ba ta da ƙwan haihuwa, ita ce ba zai ta ɗauki ciki ba, ko kuma mai gidanta ne. Sai a ci gaba da neman magani har zuwa lokacin da Allah zai bayar. In ba ta haihu ba gaba ɗaya, wataƙila Allah ne yake son ta a haka ɗin. Akwai waɗanda ba su haihu ba, ko ba haka ba ne ba, babu komai, amma dai a nemi magani. Wannan ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam ga tambaya ta kamar haka. Ta ce tana so a taya ta da addu'a. Ta ce na yi na yi na koyi baƙin Alƙur'ani amma na kasa. Wai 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 wai, gaskiya baki yi ki yi ki baki ka kasa, baki dai samu malami ba, baki samu mai iya koyarwa ba. Ki zo ki samu 'yan hizba, sai mu ga yadda za a iya taimaka miki a samu wata ɗaliba mai ƙoƙari, insha Allah za ta koya miki ta da baƙi kafin nan kafin baɗi sai kin iya karanta Ƙur'ani. Lalle ki zo ki samu wata ɗaliba 'yar hizba a kawo ki, sai mu ba da shawara a faɗi littafan da za ki amfani da su, za ki koyi ta da baƙi ba wahala. Amma a ce kin yi kin yi ki koyi ta da baƙi, kowa ya iya karatun Ƙur'ani, ke baki iya ba? Amma kin iya boko ai, kin iya ABCD ai. Ya aka kika iya ABCD baki iya alifin ba'un, alifin ba'un ba? Ta ce wallahi duk karatun da ake yi in na ji riƙewa nake, amma ta kasa ta buɗe Alƙur'ani littafin Allah tana karantawa. Ta ce tana neman addu'a. Ba addu'a kaɗai za a yi ba, za a taimaka miki za ki koya. Duk yanda aka yi akwai matsala, mai koya miki ba ta iya koya miki ba. Malami daman sa'a ne, in ka samu malami da ya iya karantarwa nan da nan za ka ga kana gane karatunsa, kana gane abin da ke koya ma. Wani kuma bai da uslubi mai kyau na karantarwa, ko kuma an je an baki littafin da ba za ki iya koyan baki da shi ba. Allah ya taimake ku.
Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku dace. Kuma wannan zaman karatu da kuke haƙuri, Allah ya muku albarka. Duk wacce ta zo nan take da buƙata, Allah ya biya mata. Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya da mazajenku. Masu neman aure, Allah ya aurar da su. Akwai ɗalibanmu muna tare da su a nan shekaru, masu imani a yadda muka kyauta musu zato, masu ƙoƙarin ilimi, suna neman mazajen da za su aura, mutanen kirki. Mai musu addu'a a wannan zama, Allah Ubangiji ya aurar da su, Allah Ubangiji ya aurar da su, Allah ya ba su mazajen kirki. Gatan mace dai dama in ta gama, in ta zo girmanta, to ta samu mijin da zai rufa mata asiri, ita ma ta shiga gidan mijinta. Zama ba auren nan bai da daɗi. Kai ta faɗa da mamanka, wallahi mamanka ta faɗa da kai, babanka ma ya ta fushi da kai. A ce giya kin iki kawo miji, a zage ki a banza, ba daɗi. Allah Ubangiji ya sare, Allah kuma ya iya aurar da ku, Allah ya ba ku mazajen kirki, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Ƴaƴanku da kuke zuwa da su, Allah musu albarka, da mazansu da matansu. Ga iyayenmu dattawa nan a gabanmu duka, Allah ya muku albarka, ya sa a cika da imani. Akwai wadda na yi ta duba hotunan su cikin bara, wadda muka ɗauki sunansu, aka yi ta nuna mun wasu dattawa masu zuwa karatu a nan. Na san suna zama a nan, duk sun mutu wallahi. Ban iya riƙe sunansu ba, da Abdu yana nan da mun faɗa. Muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta musu. A cikinsu akwai wata tsohuwa ma da muka ba ta kyauta, ba zan iya faɗan sunanta ba, na ganta a hoto aka ce ta rasu. Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu. Idan mu ma lokacin mu bai zai kai baɗi ba, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ji kan iyayenmu. Akwai sanarwa insha Allah ta'ala daga bakin ɗan uwa Malam Usman Murshid.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karantar da mu da ake yi, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Sanarwar ita ce, waɗannan karatuttuka da malam yake gabatarwa a wannan guri, da ma karatuttukan dare da dukkan sauran karatuttukan sa, akwai su a wurin Malam Muktari Sautus Sunna, wannan da ke saka karatuttuka a wurin bakasin nan za ku.